Ni har yanzu Anti Fati ya ƙi saki na ma, ni saki na ma na so yayi saboda ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Anti Fati, tun da na haifi Diyana shekaran ta 1 da wata 2, wallahi bai taɓa siya mata ko famfas ba. Na rantse miki da Allah, ni nake ɗauke da nauyin kaina da na 'yata. A cefane kuwa wallahi sai muku shekara bai bani kuɗin cefane ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ga dai murya kamar yadda aka ji an ji murya. Kwanaki Adam A. Zango ya fito ya yi bidiyo a dangane da matsalar da ke faruwa da iyalin shi. Muka fito muka ba shi shawari, muka ce mai ba abu ba ne mai kyau fitowa ka faɗi sirrin gidanka, ba abu ba ne mai kyau, kaza kaza. So sako dai mun san ya isa har inda muke so ya je. Sannan mun samu korafe korafe daga wajen mutane yan comment section masu zagin mu, suna zagin mu. Mu kuma dama dokan mun ka zage mu, mu yi blocking ɗinka ne don gutsun uwarka kowa ya kai. Abin da nake so jama'a ku gane guda ɗaya zuwa biyu shine, Adamu, duk wannan matsalar kai ka haifar da ita. Idan baka fito a farko ka fara gaya wa mutane matarka bata gidanka na aure ba, duk duniya ba wanda ya sani. Babu wanda zai je gidanka don munafurci ya duba matarka tana nan ko bata nan. Babu wanda zai ma. Wannan matsalar da kake ci, kai ka jefa kanka a ciki kuma kai ka jawo kanka. Zan maka adalci. Kai ka jefa kanka a ciki. In baka fito ka filta ka kafa waya ka gaya wa mutane matarka bata gida, mu ba mu sani ba. Sannan ka fito duniya ka ce ka fito ne ka faɗa saboda ka ji sauƙin ranka kuma kana buƙatar shawari. A addinin Musulunci mun sani hakkin musulmi akan musulmi a cikin jerinsa akwai idan musulmi dan uwanka ya fito yana neman shawari ka basa. Ka fito ne abin ya daure ma kai kana neman shawari, muka gaya maka kai kuskure, alhamdulillah. Sannan abu na biyu da nake so jama'a ku gane, ku tsaya ku mun adalci. Wannan odiyon, Adamu yana da odiyon nan a wayan shi tun kafin yayi wannan bidiyon. Ta yaya na faɗi haka? A lokacin da yake audio yake bidiyon maganarsa, yana cewa matar shi ta ce baya siya wa Esther Pampers. So yana da muryarta, in aka matsa mai ko kuma aka mai menene zai fito ya saka. Me yake nufi? Yana nuna mana cewa yana da wannan odiyon tun kafin ta yi bidiyon. Wannan odiyon tun kafin ya yi wannan bidiyon. Wannan odiyon ba yanzu aka yi shi ba. To sannan ina so in gaya maka, Adamu Zango, ka yi wancan an ce ka yi kuskure, ka je page ɗinka ka cire, mun yadda ka yadda kuma ka karɓi kuskurenka. Sai yasa ka je page ɗinka ka cire. Saboda mu kana da masu gida da iyaye da yan uwa sun nuna maka kuskure ne ka fito ka faɗi sirrin gidanka kamar yadda muka maka bayani kuma ka ji. Yanzu ka an ƙara ɗauko muryar matanka an kawo social media. Ko babu komai matarka ce, akwai ya tsakaninku da ita. Tsine mata da ake ta yi a comment section, ƙarya take, tsinanniya, kaza kaza. Adamu, dole ya dame ka. Matarka ce, ko babu komai uwar yarka ce, kana da ya tsakaninka da ita. Sannan babu wanda a gidan shi na aure baya samun ƙalubale da matsala. Su masu cewa kayi gaskiya da ka fito social media ka faɗa ka ba su tausayi, don uwarsa akwai wanda ya taɓa ɗauko hoton baban shi da maman shi sun samu matsala ya kawo social media ya gaya mutane? Akwai wanda ya taɓa ɗauko? Akwai wanda ya taɓa ɗauko matsalar gidansu na iyayen shi ko wani dangin shi na faɗa ya kawo social media? Sai kai ne kai. Mun fito mun yi magana, ana zagin mu, ana cewa me ana mun yi gaya maka cewa kai kuskure, a fito ana zagin mu. To bari in gaya maka wani abu. Wannan audio na tracing daga page ɗin da aka fara ɗaukan shi sannan aka kai shi YouTube. Wanda ya fara saka wannan audio a page ɗin shi, sai da na bibiye shi, na tambaye shi dan Allah a wajen wa ya samu wannan audio. Ya faɗa min sunan wani, ban san shi ba, amma wai sunan shi Sirat. Sirat, akwai wani sunan shi Sirat, kai hankali da wannan. Duk wanda zai iya ɗaukan sirrin gidanka dan ya ga ya tarwatsa ka, ya raba ka da matarka, ba masoyinka ba ne. Wallahi zai iya kashe ka wannan Siratin. Ko wane ne shi na faɗa. Sunan wanda ya fara ɗauko odiyon nan ya tura ya bayar aka saka a TikTok, sunan shi Sirat. Sunan shi Sirat. Ba na zo ina magana da ka ba ne. Idan na ga abu a social media wanda ina so in taimaka in faɗa mutane gaskiya ko in wayar wa mutane kai, ina yin bincike kafin in fito in faɗa. Duk wanda zai ɗauko sirrin matarka lokacin da aka maka magana, ni na tabbata ba a san ranka wannan bidiyon odiyon ya fita ba. Wallahi billahi tallahi ni na san ba za ka saki odiyon nan ba, saboda me? Maganganun da aka maka a baya kaji an nuna maka kuskuren ka na fitowa ka faɗi illan matarka, amma an ɗauko odiyon muryan matarka an saka a social media. Yanzu mun fito mun yi magana, mun sani za mu sha zagi. Duk uban da ya zagen he na ci durin uwarsa in zan iya ganin sa. In ba zan ganka ba ka zagi banza, dama dan iskan gari ne ni. Na zagi kaina, na tsine wa kaina kafin in fito in fara TikTok. Ni dan ka zagen sai dan yi blocking ɗinka, kayi asaran ganin yan iska iri na, ka daina gani na kenan. Sannan ku mata da na je comment section na ga kuna ta zagin yarinyar nan. Tambayan da zan muku ku mata, wai a abubuwan da wannan yarinyar ta irgo ta ce halin mijinta ne ya mata, Wai akwai wani sabon abu ne da namiji ba zai iya yi wa mace ba? Matan da suke TikTok kashi 100, ina da yaƙinin kashi 70 zuwa 80 cikin ku zawarawa ne, kuma wasu majajensu ne suka mutu, wasu kuma sako su aka yi. Dan girman Allah, abin da yarinyar nan ta ce ba halin maza ba ne? A cikin ku da kuke kallo na, munafukai a cikin ku wanda suke zuwa suke zaginta a comment section, na rantse da Allah akwai wacce mijinta ya mata abin da ya fi wannan muni. Sannan mutumin nan ya yi aure so bakwai, ya ce wai kaf babu mace ta gari. Shi ma a halin shi personal ya bincika, akwai wani kuskure da yake aikatawa. Akwai kuskure, duk ɗan adam yana da wani abu a cikin halin shi wanda babu kyau. Shi ma ya duba a halin shi na zamantakewan shi da matan shi, akwai abin da yake kuskure. Kuna ta zagin yarinya, ai ko kadangaren gidan Adamu Zango kana gani ka san ya koshi. Harkar packaging ce, ina gaya muku. Yan gantali TT College ba su da sisi. Kafin ka yi fim ka samu 500,000, billahi sai ka yi fim 10 baka samu 500,000 ba. Giredin matsiyata ne, ba su da ko sisi wallahi. Wallahi packaging ce. Harkar ba ta wuce a je hotel a ɗan cinan a cinan a yi nan, ƙarya ce kawai. Ko kun ɗauka ɗan fim wani abu ne? In da ku je ku nemi sana'a, ku kama sana'a, ku auri ɗan da kuma wanda kullum zai fita ya kawo muku halak, ya fi muku. Harkar packaging ce, babu ko sisi. To Adamu, gaskiyar magana shawarin da nake baka shine, wannan audio a bincike da na yi, wani ne sunan shi Siraj, shi ya ba da odiyon nan aka je aka saka a social media. Kowane ne a cikin mutanen da kake alaka da shi ka bincika, in dai ka sami mai wannan suna, in dai ba sharra aka mai ba. Ka san dai ban da alaka da gidanka, amma duk abin da zan yi ina bincike. Shi ya siyar da odiyon muryar matarka aka je aka dora a TikTok da YouTube, ake ta cin mutuncinta, ake ta zagin ka. Yanzu misali zan baka, idan Allah ya kaddari kana da rabon zama da matan nan, misali fa kenan, in ta dawo gidanka, da Allah da Annabi duk inda ka je ka ji wannan abun an kunna, ba cin mutunci ba ne, ba tozarci ba ne? Kana tare da mutane ne a kewaye da kai, wallahi tallahi rabi da kwata munafukai ne, ba sa son zaman ka da wannan yarinyar. A binciken da na yi, wallahi tallahi hadda haɗin munafukan yaranka da kake tare da su, wallahi ba sa so ka zauna da matan nan. Amma babu yadda za a yi a ce ka aure. To shikenan, mun ji ba ta da hali mai kyau ko? To su sauran matan naka su ma duka duk duniya ashe ba mace mai hali mai kyau? Ko dai matan nan Zango kuke aura ne ba Adamu ba? Ka san fa idan Zango kika bi, to ɗaukaka kika bi, in kuma Adamu kika bi, to zaman haƙuri zaki je ki. So duk wacce ta aure ka, ka dinga bincike, in Zango take bi to ɗaukaka take bi, in Adamu ne kuma to kai take so. Amma wannan audio ya fito ne daga gidanka kuma daga wayarka, kuma wallahi a inda na ji, yadda na je na samu wanda ya saka wannan abin a TikTok ya gaya min cewa kai ka tura ma wani mai suna Siraj audio nan, Siraj kuma ya tura mai audio nan, shi kuma ya saka. Wannan daga matsalar gidanka ne. So mu muna baka shawara a kula. Yauwa, muna baka shawara ka kula. Wallahi tallahi ka san da suwa kake alaka. Sannan ku kuma mutane ku daina zagin yar mutane akan kun ji wannan abin da ta faɗa a cikin halin mu maza ba komai ba ne. Wata yanzu mijinta ya gudu, ta fi shekara 5 bata gansa ba. Wata kullum mijinta sai ya dake ta. Wata ba a siya mata abincin, ba a kulawa da 'ya'yanta, sai dai karuwan waje. Ƙarya aka yi dan ta ce wai bai kai mutanen nan fa 'yan fim mun sani. Wani za ka same shi yana harkar fim, a hotel yake gama rayuwarsa. A hotel yake rayuwarsa, 100% na rayuwarsa cikin hotel ne. Bai da lokacin matarsa. Musamman aka yi sa'a ma aka samu mutum dama shi matan banza yake bi. Wani ya je ya gama zubar da ƙarfin nashi ma karuwa, ta ina zai zo ya gamsar da matarsa? Kun zo kuna ta wani zagin yar mutane, yan neman suna. To ki ku je ku aure shi sai ya cika na 30 da ku. Mu da mu ya cika mata su kai 20, mu je social media mu yi tafin wa ya fi kowa aure a Kano, a nuna mana sunan shi. Abun burgewa ne. Duk wanda ya mun bad comment dan gutsun uwarka, blocking ɗinka zan yi. Ka daina ganin dan iska iri na, samun giredin dan iska iri na a TikTok ma abu ne mai wahala. Ba uban da nake tsoro, bana shakkan kuwa, kalle ni. Duk wanda ya ba daidai ba na gaya mai dan uwarsa.